نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid na Allama Al-Fauzan. Wannan shine darasi na uku a cikin wannan littafi insha Allah ta'ala. A wancan sati mun tsaya ne a fasali na biyu a kuma babi na ɗaya, inda muka soma bayani akan abin da ya shafi ta'arifi na shirka. Na mun karanta ta'arifin da malami yadda yake cewa a wannan fasali shine za a magana akan ashirku, shine shirka, ta'arifuhu wa anwa'uhu, ma'anan shirka da kuma rabe-rabensa ko kashe-kashen shirka. Na farko malam ya ce ta'arifuhu, ma'anan shirka, ta'arifinsa. Ashirku huwa ja'alu sharikin lillahi ta'ala, shine sanya wa Allah abokin tarayya fi rububiyyatihi, cikin abin da ya shafi rububiyyan Allah, wal ilahiyya, da kuma ila uluhiyyar Allah. A wancan satin mun yi magana akan ma'anar rububiyya, shine cancantar Allah da bauta a abin nan da halitta, ko kasancewan Allah shine mahalicci, mai azurtawa, mai jujjuya al'amura. Ma'anar uluhiyya kuma cancantar Allah da bauta, wanda shi ake kira tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada, wato bautan bayi ya zama cewa ya taƙaita zuwa ga Allah shi kaɗai. To duk lokacin da aka haɗa Allah tabaraka wa ta'ala kan abin da ya shafi halitta, aka jingina ma wani halitta, to an haɗa Allah, an yi ma Allah kishiya, an yi tarayya da Allah da wannan wadda aka ce shi ma yana halitta cikin rububiyar Allah. Ko kuma idan aka ce wane shi ma yana azurtawa, to shi ma an sanya shi ya zame wa Allah kishiya cikin rububiyarsa. Ko idan aka ce wane yana da tasarrufi cikin duniya, cikin kaunu, ma'ana yana iya janyo sanyi ko zafi, ko yana iya kawo kunci, ko yana iya yaye talauci, an sanya shi ya zamo kishiya wa Allah tabaraka wa ta'ala cikin rububiyarsa. Sanya wa Allah kishiya cikin uluhiyya shine a ɗauki wani nau'i na bauta a ba ma wani cikin halittar Allah. Don haka an sanya wannan wadda aka ɗauki wani nau'i na ibada aka bashi a madadin a taƙaita ibadan wa Allah, to shikenan an yi ma Allah kishiya cikin uluhiyarsa. Wannan bayani ya gabata a wancan satin akan wannan. Malam yake cewa wa ghalibul ishrak, mafi yawan shirka da ake samu ana samun shi ne fil uluhiyya, cikin babi na bauta. Yake cewa bi an yudu'uwa ma'allahi ghairu, ta a kira Allah tare da wani, ko a bauta wa Allah tare da wani, ko a roƙe wani tare da Allah. Wannan shi ma babi ne na shirka a babi na uluhiyya. Yake cewa au yusrafu lahu shay'an min anwa'il ibada, ko a ainihin wato karkata wani sashi na ibada zuwa ga wani, kadzabihi, kamar misalin yanka. Mun ba da misali a baya, irin yankan da ake yi ma gumaka, irin yankan da ake zuwa a yi a kaburburan waliyai, shi ma wannan shirka ne cikin uluhiyar Allah. Wan nazar, da bakance, shi ma akan yi. A zo a ce idan dai na samu lafiya to zan je in yi ɗawafi a kabarin waliyi ne. Shi ma wannan Bauta ne aka yi ma wancan ainihin wato waliyin, an sanya shi ya zamo kishiya wa Allah a babi na me? Na uluhiyya. Haka nan alkhawfu, tsoro, ya zama cewa kana jin tsoron wani kamar yadda kake jin tsoron Allah, ko ya ɗara yadda kake jin tsoron Allah, ka sanya wannan ya zamo kishiya wa Allah. Haka nan arraja, fata, kyakkyawan fata, shi ma ya zama cewa misali fata ne na samun lafiya ko fatan arziki, ya zama cewa kana fata ko ƙaunan samun lafiya ko arziki a wurin wani koma bayan Allah, shi ma ka sanya wannan ɗin da kake fatan samun lafiya a wurinsa ko tsammanin yankewan talauci a wurinsa, ka sanya wannan ɗin ya zame wa Allah kishiya, domin Allah shi ke azurtawa shi kaɗai. Hakanan almahabba, ƙauna, ya zama kana son wani kamar yadda kake son Allah ko ya ɗara yadda kake son Allah, ta yadda wannan ɗin saboda soyayyar da kake masa ta fi na Allah, Allah zai iya hanawa, sa'annan shi kuma wancan ɗin ya yi umarni da ka aikata, sai ka yi masa biyayya domin ƙaunar da kake yi masa, shi ma ka sanya wannan ya zame ma Allah kishiya. Malam yake cewa wa shirku a'zamu dhunubi, shi kwa shirka shine mafi girman laifuffuka. Wa dhalika li umur, shirka ya zamo mafi girman laifuffuka ne saboda al'amura da ke tafi. A wannan muka kwana a wancan karatu. Da haka malam zai ci gaba da kawo dalilai ainihin wato guda shida ko guda bakwai wadda ya sa shirka ya zamo shine mafi girman ainihin wato zalunci. Shirka shine mafi girman laifuffuka saboda abubuwan da malam zai ambata. Kamar a tambaye ka, malam, ka ce shirka shine mafi girman laifi a ban ƙasa, me dalilin ka ya malam? Sai malam ya ci gaba da lissafa maka, yake cewa na ɗaya, li'annahu tashbihun lil makhluqi bil khaliqi, domin shi shirka kamanta halitta ne da mahalicci. Yake cewa fi khasa'isil ilahiyya, cikin abinda ya zama cewa keɓantaccen al'amari ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko keɓantaccen al'amari ko cikin abin da Allah ya keɓanta da shi na bauta. Don haka idan ka haɗa Allah tare da wani ko ka kamanta wani halitta tare da mahalicci shine Allah, to shikenan ka ainihin yi shirka, ka yi mafi girman laifi. Yake cewa faman ashraka ma Allahi ahada, duk wanda ya haɗa wani tare da Allah, to faqad shabbahahu bihi, haƙiƙa ya kwatanta wannan ɗin tare da Allah. Wa hadha a'zamu dhulm, wannan kuma mafi girman zalunci ne. Mafi girman zalunci ne ka kwatanta, ka haɗa wanda ya halitta da abin da ya halitta. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne wanda yake mai girma ko mafi girma. Wannan suratul Luqman, cikin wasiya da Luqman yayi ma ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da wani, domin inna shirka, shi haɗa Allah da wani, la zulmun azim, zalunci ne wanda yake mai girma ƙwarai. Wannan ku dubi usulubi na Ahlus sunna, idan ya ce abu kaza, ba zai tsallake ya je na gaba ba har sai ya kawo maka dalili daga littafin Allah. Na don haka sai malam yake cewa idan ko shirka shine mafi girman zalunci, to ko shine mafi girman laifi. To malam sai ya kawo maka me ma'anan zalunci, sai ya ce wa zulmu, abinda ake nufi da zalunci, huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, shine ajiye abu a wurin da ba mahallinsa ba. Duk lokacin da ka ɗauki abu ka ajiye a wurin da ba mahallinsa ba, to zalamta, ka yi zalunci. Wayanda suke bibiya, wannan wuri layi ya kamata a ja domin haddace shi ya kamata a yi. Ta'arifi ne ma'ana na az-zulmu. Menene az-zulmu? Shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ajiye abu a wurin da ba mahallinsa ba, shine ma'anan zalunci. Don haka faman abada ghayra Allah, duk wanda ya bauta wa wani Allah, to faqad wada'a al-ibadata fi ghairi mawdi'iha, Ya sanya ibada a wurin da bai dace ba, a wurin da ba mahallin ta ba. Wa sarrafaha, kuma ya karkatar da ita, li ghairi mustahiqiha, ga wanda bai cancance ta ba. In ka bauta ma wani Allah, to ka karkatar da bauta zuwa ga wanda bai cancanci a bauta masa ba. Wa dhalika a'zamu dhulm. Don haka wannan ko shine mafi girman zalunci. Ka bauta ma wani Allah, ka yi zalunci, ka ajiye ibada a wurin da bai dace ba. An fahimci wannan? Sai abu na biyu, zalunci shine mafi girman laifi. Dalili na biyu shine anna Allah akhbara annahu la yaghfiru liman lam yatub minhu. Domin Allah ya ba da labarin cewa baya gafarta ma wadda bai tuba ba ga ainihin shirka har ya mutu kenan. Wadda ya haɗa Allah da wani har ya mutu bai tuba ba, to Allah ya yi alkawari bai zai gafarta masa ba ranar tashin alkiyama. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah, lallai Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, an yushraka bihi, matukan aka hada shi da wani, amma kuma wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta ga abin da yake koma bayan haka, abin da bai kai girman shirka ba, Allah yana iya gafarta wannan, amma liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Idan aka ce ga wani ya saɓi Allah ta hanyar sanya wa Allah kishiya, ga wani ya saɓi Allah ta hanyar laifi wanda bai kai matsayin shirka ba, wa'innan mutane guda biyu da suka saɓi Allah, wannan ta hanyar shirka, wannan ta hanyar laifin da bai kai shirka ba, to a rayuwarsu ta duniya idan suka mutu, aqida ta Ahlus sunna shine wannan wanda ya mutu ya yi shirka kuma bai tuba ba, me matsayin shi a wurin Allah? Ya mutu a matsayin kafiri, a matsayin mushiriki. Ba za a kuma nema mai gafara ba matukan ana da tabbas cewa ya mutu akan shirka. Ba za ka yi addu'a ka ce Allah ya gafarta masa ba, kuma Allah ya yi alkawari a kiyama bai zai gafarta masa ba. Saboda me? Ayan suratul nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Amma wancan da ya mutu da laifi wanda bai kai matsayin shirka ba, aqidan Ahlus sunna menene matsayinsa? Shi za a nema mai gafara, kuma za a nema mai rahaman Allah. Me matsayin shi a kiyama? Yana nan tahtal mashi'a, ƙarƙashin ganin daman Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a afa an. Idan Allah ya ga dama ya masa azaba na wannan laifin da ya aikata wanda bai kai matsayin shirka ba, idan Allah ya ga dama kuma ya gafarta masa. An fahimta? Wannan shine bambancin. Don haka kenan ka gani laifuffukan nan guda biyu, wannan Allah baya gafarta wa mutum matukan ya mutu bai tuba ba, wancan kuma Allah yana iya gafartawa. Don haka wanne ya fi girma a ciki? Wanda Allah baya gafartawa. Wannan shine ma'anar abin da malam yake ankarar da kai, shirka ya zamo shine mafi girman laifi, saboda in mutum ya mutu yana shirka Allah baya gafarta masa, amma Allah yana gafarta laifin da bai kai matsayin shirka ba in ya ga dama, kuma mutumin da ya aikin laifin ya mutu bai tuba ba. Na'am. Dalili sai abu na gaba. Dalili na uku, abin da ya sa shirka ya zamo shine mafi girman laifi. Dalili na uku shine anna Allah akhbara annahu harrama aljannata ala almushriki. Domin Allah ya ba da labarin cewa fau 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 ya haramta aljanna ga wanda ya yi shirka. Wa annahu, kuma Allah ya ba da labari cewa shi wanda ya shirka ɗin nan khalidun, mai dawwama ne, mukhalladun, wanda ake dawwamarwa, fi nari jahannam, a cikin wutar jahannama. Allah ya faɗi haka, wanda ya haɗa Allah da wani ya mutu bai tuba ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mai shiga aljanna, kuma yana mai dawwama a cikin wuta, za a dawwamar da shi a cikin wutan jahannama. Me dalilin kamalan da ka faɗi haka? Ya ce ƙala ta'ala, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innahu man yushrik billah, yadda al'amarin yake shine duk wanda ya haɗa Allah da wani, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ya haramta masa shiga aljanna, Wa ma'awahun nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Wa ma lizzalimina min ansar, azzalimai waɗanda suka yi shirka, malahum, ba su da ainihin wato ansar, min ansar, ba su da wani mataimaka, ba su da wanda za su taimake su, su ainihin cece su, su fitar da su daga wuta su mayar da su aljanna, ko su taimake su ga barin azaban Allah ranar tashin alkiyama, su sanya su cikin masu ainihin wato cancantar rahama. Waɗanda suka mutu da ainihin shirka, Allah ya haramta musu shiga aljanna, sunansu azzalimai, kuma ba su da wanda za su taimake su su fitar da su daga wutar da Allah zai sa su zuwa gidan aljanna. Idan ya zamo haka kenan, kaga wannan zalunci ne, laifi ne wanda babu wanda ya fi shi ainihin girma. An fahimci wannan? Wannan shine dalili na uku. Dalili na huɗu wanda ya sa shirka ya zamo shine mafi girman laifi shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya abin nan, malam yake cewa anna shirka yuhbitu jami'al a'mal. Shi shirka yana bata dukkanin ayyukan ibadan mutum. Dukkan ibadan da mutum ya aikata, shirka yana ruguza shi. Qala ta'ala, dalili akan haka shine Allah madaukakin sarki ya ce walau ashraku, inda a ce sun haɗa Allah da wani sun yi shirka, to la habita anhum ma kanu ya'malun, da abin da suka kasance suke aikatawa ya lalace, da ya lalace. An fahimci wannan? Inda sun haɗa Allah da wani, da abin da suka kasance suke aikatawa da ibada da ya lalace, bi ma'ana ba za su samu ladan shi ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sa'annan wannan aya ta Suratu Zumar ta fito da abin fili tare da tauna tsakuwa akan ayar da ta gabata na Suratul An'am. Allah yake cewa wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa wala qad uhiya ilayka, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ila alladhina min qablika, da ma wa'inda suka gabace ka cikin annabawa, su ma an musu wahayi. Wahayin mai aka yi musu shine cewa la in ashrakta, da ɗai idan ka yi shirka ka haɗa Allah da wani, to la yahbatanna amaluk, da sannu aikinka zai lalace. Sa'annan kuma wala takunanna min al-khasirin, da sannu kuma zaka zama waɗanda suka yi hasara. Asara wani iri? Asara iri biyu. Yayi asaran ayyukansa na ibada a nan gidan duniya, kuma Allah zai ɗauke mai aminci. Sa'annan a kiyama kuma asaransa na biyu shine ainihin wato ba zai samu aljanna ba, zai zamo yana cikin wanda za su dawwama a cikin gidan wuta. Wannan shine wannan dalili kenan na huɗu da ya sa shirka ya zamo shine mafi girman laifi. Dalili na biyar, malam yake cewa annal mushrika halalad dami wal mala. Shi wanda yake mushriki, wanda ya haɗa Allah da wani, to halalad dami, jininsa halal ne ga ma'abota tauhidi, ya halatta a yaƙe shi. Wal mala, haka nan dukiyarsa halal ne ga ma'abota tauhidi, idan suka yaƙe shi su ƙwace dukiyarsa a matsayin ganima. An fahimta? Me dalili akan haka? Malam ya kawo ainihin wato aya cikin Suratul Tauba, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai duk inda kuka gansu. Yake cewa wa khudhuhum, sa'annan ku kama su a matsayin kamammun yaƙi, wahsuruhum, ku musu ƙawanya, wa qu'udu lahum kulla marsad, sa'annan ku dakata musu a dukkanin madakata. Da haka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai duk inda kuka gansu. Sun hana ku sakat, don haka duk inda kuka gansu Allah ya ce a kashe su. Ma'ana ba ana nufin ni da kai kawai ba, ana nufin ainihin wato a lokacin da aka shelanta yaƙi, ainihin wato kawai a kashe su, a mayar da martani a lokacin da suka kawo farmaki wa musulmi. An fahimta?
Sa'annan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a kama su, a ƙwace dukiyoyinsu, a dakata musu a dukkanin madakatai. Wannan shine dalili na farko. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, qala, yake cewa wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Manzon Allah yake cewa umirtu, an yi mun umarni. Waye mai umarnin? Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wani umarni Allah ya masa? Shine an uqatila nasa, in yaƙe mutane, hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah, ma'anan har sai sun shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Ma'ana sun bar shirka sun shigo me? Sun shigo musulunci. Fa'iza qaluha, idan suka faɗi kalmar la ilaha illallah, suka musulunta, suka bar shirka, to daga nan asamu minni dima'ahum, sun kuɓutar da jininsu daga gare ni. Kenan kuma in ba su faɗa ba fa, jininsu yana nan a matsayin halal. Wa amwalahum, da dukiyoyinsu, in ba su faɗa ba fa, dukiyarsu yana nan a matsayin halal, a ƙwace shi a matsayin ganima. Illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙinta. Idan suka kashe su ma a kashe su ko suna musulmi. Sa'annan idan ainihin wato suna da dukiya suka ƙi cire zakka, a karɓi zakkan, shine illa bi haqqiha. Idan mutum yana da iyali ya ƙi ciyar da ita, ainihin wato da ikon Allah doka ya ba da dama a karɓa abin da zai ciyar da iyalansa, shi ma yana ƙarƙashin illa bi haqqiha. Da haka za a kwaci dukiyarsu ne a ba ma wanda zuwa ga ma'abota haƙƙi in suka ƙi bayarwa. Wannan shine muhallin shahid, shine an yi ma manzon Allah umarni da yaƙi mutane, don haka wannan halatta jininsu kenan. Sa'annan kuma da dukiyoyinsu an halatta masa har sai sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Wannan shine dalili na biyar wanda yake nuna cewa laifi a za a shirka shi ma shine mafi girman zalunci. Abu na shida, malam yake cewa anna shirka akbarul kaba'ir, kuma shi shirka shine mafi girma daga cikin manyan laifuffuka. Domin laifuffuka kamar yadda ya gabata ana kasa su, akwai kaba'ir, akwai sagha'ir, akwai manya, akwai ƙanana. To manyan laifuffuka wanda ya fi kowanne girma daga ciki shine shirka. Qala ta'ala, qala sallallahu alaihi wasallam, malam yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin ainihin wato hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah ya ce: ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin ba zan ba ku labari ba dangane da mafi girman laifuffuka? Qulna bala ya Rasulullah, sahabbai suka ce eh ya ma'aikin Allah, gaya mana. Qala, sai manzon Allah ya ce al-ishraku billah, mafi girma daga cikin manyan laifuffuka shine al-ishraku billah, shine haɗa Allah da wani, shine shirka. Wa uququl walidai, da tauya haƙoƙin iyaye. Alhadith, zuwa ƙarshen hadisin. Ma'ana muhalli shahid, manzon Allah ya ce mafi girman laifuffuka, sai ya ambaci mai hana Allah da wani. Qala al-allamah Ibn al-Qayyim, malami bijimi al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce, ya faɗi haka ne kuma a cikin littafinsa na Aljawabul Kafi, yake cewa Aljawab al-Kafi ya faɗa a ciki yake cewa akhbara subhanahu anna al-qasd bil khalqi wal amri. Allah Tabaraka wa Ta'ala wato manufansa na ainihin wato halitta da kuma umarni wa halittu shine an yu'rafa bi asma'i, shine dan wa'innan halittun da aka yi ma umarni da su aikata ko su bari, su san Allah da sunayensa, wa sifatihi da sifofinsa, Wa yu'badu, kuma shi Allah ɗin nan a bauta masa, wahdahu, shi kaɗai, la sharika, la yushraku bihi, kada a haɗa shi da wani. Sannan wa an yaquma an-nasu bil qist, sa'annan kuma mutane su tsayar da adalci. Wa huwa al-adl, al-qist shine al-adl, shine adalci, gaskiya, alladhi qamat bihi samawati wal ardu, wadda wannan gaskiya da adalcin da shi sammai da ƙasai suka tsayu. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, laqad arsalna rusulana bil bayyinat, haƙiƙa mun turo manzanninmu da ainihin wato bayyanannun hujjoji, wa anzalna ma'ahumul kitab, kuma muka saukar da littattafa a tare da su, wal mizana, da ma'auni, liyaquma nasu bil qist, saboda mutane su tsayar da gaskiya da adalci. Na'am. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan. Sai malam ya ci gaba da cewa akhbara subhanahu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari, annahu arsala rusulahu, cewa ya turo manzanninsa ne, wa anzala kutubahu, kuma ya saukar da littattafansa, liyaquma nasu bil qist, domin mutane su tsayar da adal da gaskiya, wa huwal qist, shine adalci. Wa min a'zamil qist, kuma mafi girman gaskiya ko adalci ɗin nan da Allah ya turo annabawa tare da littafi ya sauka da abin nan da ma'auni domin mutane su tsayar da gaskiya da adalci, to mafi girman gaskiya da adalcin nan kuwa shine at-tauhid, shine kadaita Allah. An fahimci saƙon a nan? Na'am. Sai malam yake cewa wa huwa ra'sul adl, shine ƙololuwan adalci, wa qiwamuhu, kuma shine ainihin wato a ginshiƙai ɗin da suke riƙe da ainihin wato adalci. Wa anna shirka, idan tauhidi ya zamo shine mafi girman adalci, to kaga me kishiyar tauhidi? Shirka. Kaga ko dole ya zamo shine mafi girman mai zalunci. Da haka ma da yake cewa wa anna shirka zulmun, shi ko shirka zalunci ne, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Fa shirku a'zamu zulm, dan haka ko shirka shine mafi girman zalunci. Ma'ana malam ya ce idan tauhidi ya zamo shine mafi girman adalci, to ko kishiyan tauhidi dole ya zamo shine mafi girman mai zalunci. Kishiyan tauhidi ko shine shirka, da haka shine mafi girman zalunci. Wa tauhidu a'dalul adl, tauhidi shine mafi adalcin adalci. Kama kana ashaddu munafatan li hadha al maqsud wa akbarul kaba'ir, kamar yadda dukkan abin da zai kore wannan mafi girman adalcin, to ko shine ainihin wato mafi girman laifi. Ila an qala, har zuwa faɗin Imam Ibn al-Qayyim, falamma kana shirku munafiyan lidhati li hadha al-maqsud, yayin da ainihin shirka ya zamo shine yake kore hakikanin wannan manufa na turo annabawa da saukar da littattafa wadda sama da ƙasa suka tsayu ta dalilin sa, to kana akbarul kaba'iri alal itlaq, ya zamo ko mafi girman laifi ainihin wato kai tsaye. Wa harrama abin nan, wa harrama Allahu aljanna, kuma Allah ya haramta aljanna ala kulli mushrikin, akan dukkan wanda yayi shirka. Wa abaha damahu, kuma ya halatta jininsa, wa malahu, da dukiyansa, wa ahlahu, da iyalansa, li ahli tauhid, ga ma'abuta tauhidi. Wa an yattakhiduhum abidan, kuma su riƙe su a matsayin bayi, lahum, na su ma'abauta tauhidi. Lamma tarakul qiyam bil ubudiyya, lokacin da su wa'innan mushrikan suka bar ainihin tsayar da ibada na tauhidi. Wa aba Allah subhanahu an yaqbala lil mushriki ko li mushrikin amala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ki, ya hana wa kansa cewa ya karɓa wa wani mushriki ainihin wato wani aiki daga cikin ayyukan ibada. Aw yaqbala fihi shafa'ahu, ko kuma Allah ya karɓi ceto na ainihin wato mushriki. Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓan ceton mushriki. Yake cewa Wa an yastajiba lahu fil akhirati da'awatan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙi, ya hana wa kansa cewa ya karɓi roƙon ainihin mushriki a lahira, aw yaqbala lahu fiha raja, ko kuma Allah ya karɓa masa wani kyakkyawan fata. Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan duka ishara ne zuwa ga wasu ayoyi na Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mushrikai, ainihin kafirai, waɗanda in suka shiga wuta, to da ikon Allah duk roƙonsu da za su yi Allah bai zai ansa musu ba. Duk wani fata da za su yi, Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai ji kansu ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa ainihin cikin Suratul Furqan ko, idza ra'atuhum min makanin ba'idin ko sami'u laha taghayyudan wa zafira. Idan suka haɗu, idza ra'atuhum, ita wuta, wutar jahannama, idan ta hango 'yan wuta tun daga can nesa a filin tashin alkiyama, to sami'u laha taghayyuran wa zafira, su 'yan wuta za su dinga jin hushin wutan nan, alamun fishi, alamun fusata da wani irin gurnani da wutan take yi. Idza ulqu minha makanan dayyiqan da'aw hunalika thubura, haka ne, muqarranina jayyid. Idza ulqu fiha ko, idan aka, idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina, idan aka jefa su a cikin wutan nan a cikin wuri wanda yake mai kunci, muqarranina, suna daddaure a ciki, me zai faru a wurin? Za su dinga ainihin wato kira halaka halaka, thubura thubura, za su dinga kiran halaka halaka. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa mala'iku za su gaya musu: la tad'u al-yawma thuburan wahida, kada ku kira halaka ɗaya tak, wad'u al-yawma ko wad'u thuburan kathira, ku dinga kiran halaka ainihin da yawa. Ma'ana suna kiran halaka, wayyo sun halaka, sun halaka, suna fata a kawo musu ɗauki, amma za a ansa musu? Ba za a taɓa ansa musu ba. Hakanan cikin Suratul Zukhruf, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana 'yan wutan nan suna cikin wuta. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, za su dinga kiran Malik, wanda shine khazinun nar, wanda yake kula da gidan wuta. Liyaqdi alaina rabbuk, Ubangijinka mana ya hukunta mana mutuwa kawai, a kashe mu gaba ɗaya mu mutu, mu daina jin wannan raɗaɗin ma mu huta. Ina za a ansa musu wannan buƙatar da suka kira? A'a. Allah Tabaraka wa ta'ala, Malik ko 'yan wuta ɗin za a gaya musu: innakum makithun, kuna zaune a ciki har abada, kuna nan a ciki, mushrikai kenan da kafirai, babu lokacin fita. Don haka shi yasa malam a nan yake cewa Allah ya hana wa kansa ba za a ainihin karɓi cetonsu ba a lokacin da suka buƙaci ceto. Wala yake cewa aw yastajibu lahu fil akhirati da'awa, ko an samu su kira ainihin ranar tashin alkiyama, aw yaqbalu lahu fiha raja, ko kuma a karɓa wa mushriki wani fata da yake da shi a ranar lahira. Yake cewa fa innal mushrika, lallai shi mushriki, ajhalul jahilin, shine mafi jahilcin jahilai, billahi, ga Allah, shine wanda yafi kowa jahiltan Allah. In ba jahilci ba, yaya zai ɗauki haƙƙin mahalicci ya baiwa halitta? Ba abin da zai sa wannan ya aikata sai zalunci. Ya zama cewa ka san Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai azurtawa, sai ya zama cewa wani ya koma yana neman wani ya azurta shi, ya je kabarin wani waliyi ko ya kira wani aljani ko wurin wani boka misali. Ka san cewa Allah shi kadai shine wanda baya bacci, shine wanda yake da iko akan halittunsa gaba ɗaya, ba abin da ya gagare shi. Yana neman kariya kuma sai ya je wurin wani aljani ko wurin wani matacce, wani waliyi ko wani mutumin kirki wanda ya riga ya mutu, ko wani boka wanda bai iya azurta kansa ba, shi zamansa da ya yi ma ya zauna bokancin ne domin samun kuɗi. Ba haka ba ne? Idan ko ya gaza azurta kansa, ya zauna bokancin ba don tsaban wai son taimako yake ba, to kuma ta ya za ka je neman taimako a wurinsa? Shi bai iya biya wa kansa buƙata ba. Kaga wannan shine mafi girman jahilci. Shine abin da ya sa malam yake cewa shi mushriki shine ajhalul jahilin, mafi jahilcin jahilai.
Yake cewa haifu ja'ala lahu min khalqihi niddan, ta yadda shi wannan mai shirkan ya sanya wa Allah kishiya daga halittunsa. Wa dalika ghayatul jahl, wannan ko shine makuran jahilci bihi da Allah. Kama annahu ghayatul zulm, kaman yadda kuma shine mafi kololuwar zalunci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in kana al-mushriku fil waqi, tare da cewa an ce shine mafi zalunci mai zalunci, ba ana nufin cewa ainihin wato ya zalunci Allah a haƙiƙani ba, sai dai mai ya zalunci kansa, ya zalunci kansa ne. Malam ke cewa wa in kana al-mushriku, na'am, tare da cewa shi wannan mushrikin fil waqi a haƙiƙani lam yadhlim rabbahu, ba ubangijin shi ya zalunta ba, wa inna ma zalama nafsahu, domin ya zalunci kansa ne. Ya zalunci kansa a nan duniya, ya zalunci kansa a lahira, domin ya ɗauki dukiyar da ya kamata ya amfana da shi ya kai ma ainihin wato wani, shi ya amfana da dukiyar kuma bai zai iya amfana da shi da komai ba. A kiyama kuma an haramta mai shiga aljanna, an kuma dawwamar da shi a cikin gidan wuta. Shi ya yi wa kansa, don haka ya zalunci kansa. Wallahi in ban da karantarwar sunna ba za ka ji irin wannan ba, ba za ka ji wannan ba. Duka wai so ake kai Ahlus sunna ko bayi a alakanta su da mahaliccinsu. Dukkan wani a sa ka ka zamo wayayye, kada wani soko kawai a can gefe zo ya wawantar da kanka. Ba irin abin da ya faru kwanan nan ba kenan da na samu labari a nan, cewa wai wani yaro, wani boka a nan garin, sun je wa'inda suke masu daƙiƙanci ko wawaye, wawaye za a kira, mafi jahilcin jahilai, sun je wurinsu zai musu wani tsubbu. Shi ko yana ganin su gidadawa, don haka sai haɗa baki da wani cewa za su zo siyan turare kaza, don haka in sun zo siya ka ce ₦50,000 ba ragi. Boka ne shahararre, an sani. Gashi nan kuma me ya faru? Sai ya zama ya haɗa baki da wani yana so ya tatsi mai dukiyarsu, ya mayar da su wawaye. Don haka idan suka zo ka ce musu dubu kaza ne babu ragi. Sai suka je, shi kuma mai abu ya faɗa. Ƙarshe kuma me ya faru? Sai al'amari ya tashi. Ka gani, idan da a ce wanda yake zuwa gidan boka, to wannan shine aikin bokaye, suna mayar da wasu zuwa wurinsu ne wawaye, su tatse su. Kuɗi yake so ya azanta kansa. Inda a ce shi bokan ne a hakika, ya wadatar da kansa wadatan da ba shi da bukatan wani mana, sai ya bi hanyar zalunci. Wallahi da'awar sunna ita ce da'awa wacce za ta wayar maka da kai, ta haɗa ka ga Allah, ta raba ka da dukkanin wani mayaudari, dukkanin wani wadda bai iya wadatar da kansa ba bare kai. Amma irin wannan lokacin da son kai yayi ma ɗan adam yawa, son kai yayi yawa, wadda ya fi son kansa fiye da kai. Da haka inda a ce akwai wani katakus da yake iya yi wa kansa, da sai yi wa kansa. To ya gaza yi wa kansa ma, sai ya bare kai a ce ya yi maka. Abu na ƙarshe da malam ya kawo wanda yake bayyana ainihin wato dalilai da ya sa shirka ya zamo shine mafi girman zalunci, yake cewa anna shirka tanaqqusun wa aibun tanazzaha rabbu subhanahu nafsahu, ko nazzaha rabbu subhanahu nafsahu anhuma. Shi shirka tanaqqusun wani irin tawaya ne, wa aibun da aibi, wadda nazzaha rabbu subhanahu nafsahu anhuma, wadda Ubangiji shine ar-rabbu nazzaha, ya tsarkake nafsahu kansa, anhuma ga ainihin wato wannan naƙasan da kuma aibu. Tunda Allah ya tsarkake kansa, don haka idan ka zo ka jingina wa Allah su, ka zalunci Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda a hakika kuma kanka ka zalunta. Faman ashraka billah, dukkan wanda ya haɗa Allah da wani, to faqad athbata lillahi, haƙiƙa ya tabbatar wa Allah ma nazzaha nafsahu, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake kansa gabarinsa. Wa hadha ghayatul mahadati lillah, ghayatul mahaddati lillah, wannan kuma makuran saba wa Allah ne ta'ala ya ɗaukaka. Wa ghayatul mu'anada, kuma wannan ƙololuwa ainihin tsaurin kai ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa mashaqqatin lillah, wal mashaqqati lillah, da kuma ainihin wato tsananin ainihin wato sako wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da malam ya kawo Dalilai da suke nuna cewa shirka shine mafi girman ainihin zunubi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya kuma kare mu da gabarin shirka. Na'am. Lokaci yayi ko? Na'am. To insha Allah ta'ala karatu na gaba za mu je gaban yadda malam ya kawo anwa'u shirk, rabe-raben shirka. Shirka ɗin iri-iri ne. Insha Allah za mu je yadda malam zai yi bayani a satin da za mu shiga, Allah ya ba da iko. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu. Kurakurai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Ya Allah, muna tsoronka, dukkanin wani abin da zai ba mu tsoro, ya Allah ka iya mana, ka kare mu daga dukkanin wani abin da zai ja mu zuwa ga shirka. Ya Allah, ka sa mu wadata da kai, ba sai mun ainihin wato karkata buƙatuwarmu na wadata zuwa ga wani wanda baya iya amfanar da kansa a karan kansa, kuma baya iya kare wa kansa ainihin wato bala'i a karan kansa. Ya Allah, ya Ubangiji, muna roƙonka ka sa ya zamo dogaronmu ya zamo ga kai ba ga wani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu a cikin tauhidi akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda wani tambaya ko ƙarin bayani kan abin da ya gabata, insha Allah ƙofa a buɗe yake. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, me hukuncin mutum ya ce shi bawan annabi?
Yake cewa menene hukuncin mutum ya ce shi bawan annabi ne? Wannan ba daidai ba ne, wannan shirka ne. Ɗaukan matsayin Allah ne a bawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musamman ya zamo idan aka ce bauta ko kalman bawa shine ma'anan abdu. Yana da ma'ana, misali mu ce ma'ana guda biyu a lugha da kuma a shari'a. An fahimta? Ma'anan shi, ma'ana na farko shine a ce ni bawan wane ne, ina nufin cewa ya saye ni ko yana da mallaka na ta yadda ni zan dinga yi mai hidima, ni dukiya ne daga cikin dukiyansa. An fahimta? Kamar yadda yake sananne a zamanin da, idan ana magana akwai Bilal wanda yake bawa ne na Abu Sufyan, wanda Sayyidina Abubakar ya saye shi, bawa ne da. Akwai Zaidu bin Haritha misali, wadda bawa ne wadda Khadija ta saya kuma ta mallaka shi ga manzon Allah. Ina nufin wannan bautar. Idan misali na ce ni bawan wane ne da wannan ma'anar, to wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma idan na ce ni bawan wane ne, alhali kuma ba mallaka na yake ba na in yi masa hidima. Misali manzon Allah a wannan lokacin ka ce kai bawan manzon Allah ne, manzon Allah yana da raye ne? Manzon Allah baya raye, bai saye ka ba, bai mallake ka ba, mallaka da irin wannan bauta da hidima da ake nufi. Da haka in ka ce kai bawan manzon Allah ne, me kake nufi? Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wannan shirka ne, wannan buɗe ƙofar shirka ne ake a ce wai wane ce shi bawan manzon Allah ne. Idan ka duba littafin Ushrul Akhir, Ushrul Akhir, Qur'ani ne da aka yi sharhin abin nan goman ƙarshe, goman ƙarshe. An kawo maganganun maluma, daga ciki an kawo magana, ina jin Muhammad bin Abdul Wahhab, da suka tattauna tare da wani wanda yake ɗan Shi'a ne, sunan shi wai Abdul Hussein. Abdul Hussein, shi Abdul Hussein. Da aka yi an kawo tattauna wanda ya gudana, wadda malam yake tabbatar da cewa hakan ba daidai ba ne, hakan shirka ne. Kamar yadda wani yake cewa wai su ai idan aka duba a haƙiƙani, wai mu bayin manzon Allah ne, manzon Allah shine bawan Allah haƙiƙa. Wallahi bai zai taɓa kawo dalili a Qur'ani ko hadisin manzon Allah ba. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yake cewa wa kulluhum atihi yawmal qiyamati in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmana abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
In kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abda. Babu wani wanda yake cikin sammai ko yake ƙasa face zai zo wa Allah ne a matsayin mai abdan, bawa. Kowa da kowa, bai ce matsayin bawan manzon Allah ba. Babu wani magana wai ka ce wai kai bawan manzon Allah ne. Wallahi wannan shirka ne, wannan shirka ne. Wanda ya faɗa haka ya zama wajibi akan sai tuba, ya zama wajibi akan sai tuba. Ba shi da dalili daga Qur'ani ko daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu mabiya manzon Allah ne, mu al'umarsa ne. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata a Qur'ani, shine kuma abin da manzon Allah ya faɗa, shine abin da maluma suka tabbatar. Sai dai mu al'umarsa ne, ɗayan biyu, ko ummatul da'awa ko ummatul ijaba. Ummatul da'awa su ne mu ɗinnan dukkan mu da musulmai da kafirai, wadda an turo manzon Allah ya kirayo mu zuwa ga musulunci. Ummatul ijaba su ne al'ummar musulmai waɗanda suka ansa kiran da'awar da manzon Allah ya yi. Wannan shine matsayin mu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu al'ummarsa ne, amma mu ba bayinsa ba ne. Wanda yake so shiga aljanna dole ya bi ta ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abinda manzon Allah ya umarni, sa'annan abinda manzon Allah ya hani ya hannu. Da haka ne mutum zai samu shiga aljanna. Matsayin manzon Allah ke. Amma cewa al'umma bayan sa ne, wannan ba daidai ba ne, wallahu ta'ala. Da akwai wani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبالله التوفيق، والله تعالى أعلم.